Yanzu na san dai da yawan kusan ga abin da aka yi a maulidin bana. Kowa ya gani, ‘yan mata su tabarruji, kwankwasansu a waje, kirjinsu a waje, su shiga cikin maza suna shafar juna, suna cewa wai halara ta yi girgiza. Namiji halara ta yi girgiza, mace ma halara ta yi girgiza. Wannan cin amanar addini ne. Shi sa ni nakan yi wani mamaki, wai 'yan ɗariƙa sai su kalli Ahlus sunna su ce musu muƙiya annabi. Wallahi tallahi ba waɗansu mutane da suke da'awar addini da san manzon Allah ko maƙiya musulunci ne, maƙiya manzon Allah ne irin 'yan ɗariƙa. Wallahi ba sa san Allah, ba sa san manzon Allah, ko ba sa san gaskiya, kuma suna gina mutane akan ƙarya. Domin abin da yake addini, duk abin da faɗa ka ce addini ne, sai ka kawo aya, ka kawo hadisi, ka ce sahabbai ne suka fahimci haka daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwih, ba hayaniya ba ne. Amma sai ga mutum ya zo yana magana na cewa kaza ne addini, dole ma ka yadda. Ana ka taɓa irin wannan, wai dole ma a yadda, ba kai suka tilasta, kai hukuma ne? A'a, amma an kai mutum bayanin gaskiya, kara ka goye bayan aya da hadisi da yadda magabata suka fahimta ya dace da abin, sai mutane su yadda. Amma a ƙarya ake gina mutane, a zo a ce wai salatul fati ce take da Qur'ani sau 6,000, duk wanda baya maulidi kafiri ne. Kaga wannan magana fa jahilci ce, dan ilimi ba zai taɓa tabbatar da ita ba. Na ga wani littafi a kasuwar Kurmi na siya, mu'jam ne, wai mu'jamu man ra'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil nawmi wal yaqadha. Mutane ne wanda suka ga manzala sallama wai a mafarki da fili, su aka rubuta sunansu. Mutum na farko da aka sa a cikin littafin shine Ibrahim Inyas, wai shi da'iman yana ganin manzan Allah a fili da farki. Dan Allah nan ba ƙarya bace? Kuma in baka yadda ba sai ga wani ya shigo media ya zazzage ka. Dan Allah da haka za a yi addini, ku ringa gaya mutane ƙarya. Haka na ga wani yaro wai an gaya musu in dai zaka bi Inyas duk laifin da kai ranar maulidi za a yafe ma. Sai wancan din ya ce masa, a ni ma zan shigo. Ya ce kai banda masu gajeren wando, wai banda Ahlus sunna. Ku ringa gina ni mutane akan ƙarya inda matsalar take, kuna ɓoye gaskiya. Innal ladina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Kun ɓoye gaskiya, kun ɓoye dalili, kun kuma gaskiya. Kuma har yanzu mutane sun zo suna cewa ku kalli taron maulidin nan yawa gare mu, ga mu yawa abun arziki ne. Dama mafiya daga cikin mutane Allah ya tattale su ne don ya sa su a wuta. Walaqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Da yawa daga cikin mutane Allah ya tattale su ne don ya cika wutar jahannama. Ga zuciya ba sa iya fahimtar Qur'ani da hadisi, sai kaɗe kaɗe da raye-raye da kuma rungume-rungume. Shine lahum qulubun la yafqahuna biha, ba sa iya fahimtar gaskiya. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, ga su da idanu ba su iya ganin gaskiya. Wa lahum adanun la yasma'una biha, ga kunnuwan ba sa iya yin gaskiya da kunnuwan. Duk abin da ya gaya musu na gaskiya in kai wasa zagi ne zai biyo baya. Amma in dai mutum ɗa ne shi ta fuskar dalili, ai duk abin da zaka faɗa sai ka ja aya ka ja hadisi, ka ce kuma sahabbai haka suka fahimta daga annabi, shine addini. Amma ka zo ka tara waɗansu mutane sun fi 100, wai ka ce wai ɗin nan suna ganin annabi a fili da kuma a farke. Shi sa a maulidin bana aka turo ta yarinya, aka ce mata wai wannan yarinya wai ta ga annabi a fili. To tambayar da zaki zo ki gaya mana sifar wanda kika gani. Wani ya ce da Abdullahi dan Abbas, na yi mafarki na ga annabi. Ya ce siffanta shi mu gani. Ya ce yana da kaza, tsayinsa kaza, idansa kaza, kafaɗarsa kaza, gashinsa kaza. Abdullahi dan Abbas ya ce ko da ka ra'ayi da shi ba za ka iya siffanta shi sama da haka ba. Hadisan na shama'il da aka rubuta na sifofin manzo Allah, duk wanda ya ce an farki da annabi sai an gwada da wannan sifofin da suke a rubuce a hadisai, shin yayi daidai da wannan sifar ko bai yi ba? In bai daidai ba ƙarya yake. Da dadewa sama da shekara 10 ne ce wai yayi mafarki da annabi amma ya gan shi da tsage irin na Zakzaky. Na Allah annaba shi dan.